Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya wanda yake mallaki ne ga Slimzy, yanzu ko za mu ci gaba. Sosai jikin sarki ya sanyi, ya durƙusar da kansa, ya ɗago ta, ya zaunar da ita a gabansa. Hakika na yi dacen samun surika ta gari kuma ya ta gari a gare ni da masarautar Baraya Zaki gabaki ɗaya. Babu wani arziki wanda zaki nema a wajena wanda ban yi miki shi ba, Fatima. Na yi miki wannan arzikin, na bar maganar hukuncin nan har abada, sai dai idan ke ce kika buƙaci hakan. Fatima ta sa hannu ta share hawayenki da ke gangarowa a idanunta. Abu na gaba, ranka ya daɗe, shine maganar da waziri ya yi a kaina a hanya take cewa a yi bincike sosai don a aminta da ni ɗin jininku ce ko ba jininku ba ce ba. Bincike yana da kyau don tabbatar da gaskiya. A yanzu haka bani da wani zaɓi wanda ya wuce mai martaba ya sa min hannu wajen neman mahaifiyata. Wani irin tausayin Fatima ne ya lulluɓe dattijan sarkin, wanda har sai da ƙwalla ta cika idanuwansa. Tabbas Fatima jininsa ce, shi yana jin hakan a jikinsa tun da daɗewa. Babu kuma wani abu da zai sa ya kasa gasgata wannan hoton da ya gani. Baro-baro na Zara'u da Fatima. Sai dai ɗan cece kuce da zai biyo baya na cikin masarautar. Na yarda na amince da ke ɗin jini na ce kuma ɗiyata ce ke Fatima. Ki kwantar da hankalinki, ina da yadda za a yi a samu labarin mahaifiyarki, amma sai mun koma can inda aka samu wannan hoton naki mu jiya bayanin al'amarin yake. Jinjina kai Fatima ta yi cike da gamsuwa ta ce, na gode ranka ya daɗe, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya sa ka fi haka. Mahaifin Dijama wanda ke gefe ya cika ya fam da tsananin takaici ganin duk abin da ke faruwa ya sa shi cewa, ranka ya daɗe, a gaskiya wannan al'amarin ƙarya ne tsantsa da makirci wanda aka haɗa ciki har da mahaifiyar Kabiru. An yi haka ne saboda a tozarta ɗiyata da mahaifiyarta, wannan makircin shiryayye ne wallahi. Haba, duk shekarun da suka wuce ba a samu labarin wata Zara'u ba, sai yanzu za a zo a ce an ga wata Zara'u, labarin ma wai ya zo ta silar hoto. Gaskiya ranka ya daɗe, ni dai hankali na bai ɗau wannan abun ba. Dubansa mai martaba yake yi cike da mamaki da al'ajabi, waɗanda kalaman da yake jefowa suke fitowa ba tare da ya tauna ba. Shin ka manta a gaban mai martaba kake kuma sarki kake jeho irin waɗannan kalaman? Galadima, kana da hankali kuwa kake faɗar haka? Ranka ya daɗe, wannan magana fa abin dubawa ce. Ya za a yi Kabiru da matarsa su bi dare su bi rana su haɗa makirci da ƙarya su kawo, sannan kuma masarauta ta hau kai ta zauna? Ni ina ganin kawo hoto bai isa hujja ba. Dakata Galadima, ba zan ɗauki duk wani wulaƙanci da cin kashi ba a cikin fadata. Ba zai yiwu ka dinga sheganta min ya a gabana ba, ba zai yiwu ba. Idan kana da hujjar da za ka ce ba ku yadda da Fatima ɗin ɗiyarmu ba ce, kuna da ikon faɗar hakan kafin mu samo hujjar da za mu gabatar da haka. Gaskiya ba mu yadda ba da wannan hoto. Wani irin hoto za a kawo na ƙanzon kurege da aka je aka haɗa za a ce wannan yarinya wai wai ɗiyar Sarki Abdallah ce? Wannan daga ji ka san zance ne kawai. Tsawa mai martaba ya daka musu ya ce, ya isa haka. Duk wani wanda yake da ja akan wannan yarinyar ƙofa a buɗe take ya faɗi ra'ayinsa, duk da ina nan akan bakata cewa ita ɗin jinin mu ce. Tsulum Hajiya Babba ta tsoma baki ta ce, magana ta gaskiya Fatima ba jinin mu bace ba. Kuma ba tsatson masarautar nan bace ba, makirci ne kawai wanda suka je suka shirya shi. Zamani ma Allah na tuba na na'ura, ai dan a haɗa hoto wannan ba abun mamaki bane. Wallahi ranka ya daɗe, ni dai ban gamsu da wannan abun ba. Dakata mun Safiya, ban san ki ce komai akan wannan al'amarin saboda ke da Rahina ba ni da magana da ku. Ya faɗi hakan a kausashe. Juyo waye gefensa na dama, waye yake da ja akan wannan lamarin kuma? Sarki ya watso musu tambaya yana duban su ɗaya bayan ɗaya. Waziri da matarsa da sarkin fada tare da Galadima duk suka ce ba su amince ba, ba su yadda ba, tare da sauran jama'a da ke fadar. Duk na ji bayanan ku, sannan ku ɗin kun rinjayi waɗanda suka ce sun amince, don haka ba zan fasa aminta da Fatima ɗin ɗiyata ba ce, ɗiyar ɗan uwana ce. Don haka yanzu bincike zai tashi dangane da haka. Yanzu ina umartar Kabiru da Fatima da su gabatar min da matar da suka samu wannan hoton a wajenta. Ina ganin ba za a rasa bayanan da za a samu daga gare ta ba. Sannan zan yi bincike dangane da gidan mahaifiyar Fatima, duk da ba ni da tabbacin samun su a cikin garin nan. Don haka zan tsai da tafiyar da na niyya yi zuwa wani lokaci, sai gaskiya ta bayyana tukunna sai in tafi. Harara Hajiya Babba ta watsa wa Fatima da Yarima waɗanda ke zaune gefen mai martaba.
Wani murmushi Fatima ta maida wa Hajiya Babba martani da shi, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Fatima, mai martaba ya kirayi sunan Fatima wadda ke zaune a gefensa. Cikin ladabi ta ce, Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara maka lafiya. Ki kwantar da hankalinki, kar ki ce za ki tada hankalinki akan waɗannan abubuwan da kika ji. Insha Allahu gaskiya za ta yi halinta. Kuma ina ji a jikina cewa ke ɗin jini na ce. Na ji daɗi, na gode da halaccin da kika yi. Allah ya miki albarka ya kuma ba ku zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Sun koyar da kanta ta yi cike da jin kunya ba tare da ta ce komai ba. Haka mai martaba ya sa aka tashi taro, kowa ya watse. Can ɗakinsa na da Yarima ya shiga, ya zauna a falo ya kunna TV, zuciyarsa babu daɗi. Saude kuyangarsa ya yi mata umarni da ta kira masa Fatima a ɗakin Hajiya Ƙarama. Fatima na tare da Bilkisu a ɓangaren Ummu, ta saka aka kira mata ita, suka haɗa a can. Na yi matuƙar farin ciki da ya kasance ke ɗin ba shegiya ba ce da iyayenki, ‘yar uwata. Fatima, na ji daɗi, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ɗazun da kuka baro fadar sarki, na ji wasu ƙananun maganganu suna tashi wajen Hajiya Babba da Rahina cewa wai ƙarya ne, makirci kuka haɗa. Murmushin takaici Fatima ta yi, ta ce, ki kwantar da hankalinki, duk suna tunanin cewa ƙarya ne, ba hotona ba ne ba da na mahaifiyata. Gaskiya za ta yi halinta ne, lokacin zan yi maganin su ga baki ɗayansu, don wallahi ba zan ɗaga musu ƙafa ba, yanda suka ƙuntata rayuwar uwata ni ma sai na ƙuntata tasu. Na yi matuƙar farin ciki da jin hakan daga gare ki Fatima. Ko da ban samu iyayena ba a rayuwa, ina da yaƙinin cewar ke kaɗai kin ishe ni. Ki taya ni da addu'ar samun mahaifiyata a raye Bilkisu. Idan hakan ya kasance, to kar ki kuma kiran kanki marainiya, don ita ce uwa da uba a gare mu baki ɗaya. Bilkisu za ta yi magana wayar Fatima ta haurin da sauri ta duba, lambar Yarima ce ɓaro-ɓaro ta fito a fuskar wayar. Cikin salo ta ɗaga ta ce, ranka ya daɗe, na wani ni kaɗai, ta ce cike da kissa. A kausace maganar, ina kika shiga nake ta sawa a nemo minki a kiciya ba a ganki ba. Ina zan je mijina wanda ya wuce sashin uwata. Me kake buƙata ne? Ki zo kawai, ina son magana da ke ne kafin mu tafi gida. An gama ranka ya daɗe. Ta yi murmushi tare da datse wayar ta juyo ga Bilkisu wadda ke binta da kallo cike da sha'awa da burgewa. ‘Yar uwata, mai gida ya yi kira, bari in je in ji wacce rigimar ce kuma. Dan na ga hakan a idanuwansa tun da muka fito gida. Murmushi Bilkisu ta yi ta ce, to me miji, wato kin zama mara kunya ko? A je a lallashe shi, ƙato da shi. Suka yi dariya ga baki ɗayansu. Suka yi sallama. Fatima ta fice a gaggauce ta nufi sashin Yarima, Zaituna na biye da ita. Wani dalili ne yasa kika ce wa mai martaba ya sassauta hukuncin da ya niyyar ɗauka akan azzaluman nan? Ya faɗi hakan a fusace. Rungume sa ta yi a jikinta tana shafa fuskarsa a hankali, idanuwanta ƙir a kansa. Ban so a ce ta sanadiyata an yanke wa surukata hukunci mai tsauri ba, saboda Hajiya Ƙarama uwa ce a gare ni kuma uwa ce ta gari. Ba ta da wasu laifi cikin abin da ya faru a baya, amma na san babu yadda za a yi sarki ya yanke hukunci ba tare da ita ma ya yanke mata ba. Ni kuma ba zan iya jura hakan ba, shi yasa kawai na sadaukar da farin ciki na don surukata. Ta ƙarashe maganar tana kallon tsakiyar ƙwayar idonsa wanda ya kafe ta da su. Jikinsa ne ya sanyi da jin furucin Fatima, wanda tabbas ya san maganarta akan hanya take. Idan kuwa har haka ne, Fatima ta yi masa halacci duk irin wulakanci da cin kashin da aka yi mata, amma ta janye. Muryarsa a sanye ya ce, gaskiya samun irinki a wannan zamanin abu ne mai matuƙar wahala Bintu. Duk da irin rashin adalcin da aka yi miki, aka yi wa mahaifiyarki, ga dama ta same ki wadda zaki iya samun farin ciki idan mai martaba ya yanke musu hukunci, amma kika gwammace ki yafe duk domin mahaifiyata. Na gode sosai. Shh, ta sa yatsanta akan bakinsa ta ce, karkace komai Habibi, dan ni ma ka yi min abin da har abada ba ni da abin da zan biya ka da shi. Don haka ba ni da riba idan na bari an wulaƙanta mahaifiyanka a matsayinta na matar sarki. Tana ƙarashe maganar ta ƙanƙame shi, ta haɗe bakinta da nasa, ta shiga sumbatarsa da shauƙi wanda suka gigice duk a lokaci guda. Nan da nan jikinsa ya saki, abubuwa da yawa suka shiga yawo a sassan jikinsa. Sun ɗauki lokaci a haka kafin ta zare bakinta daga nasa tana dubansa yadda duk jikinsa ya saki, idanuwansa suka ƙanƙance. Shirin ƙwacewa take yi ya sake janyo ta. Cikin sanyi ta ce, dakata malam, ka manta ba girki na ba ne ba ko kuwa? Kar mu zo mu aikata haramun. Ka yi haƙuri ka ji ko kwana nawa ne? Ta ƙarasa magana tana kashe masa ido, ta janye jikinta ta yi waje abinta tana dariya ƙasa-ƙasa. Ya faɗi jagwab a kan gadon yana mai da numfashi. Tsugunna bata ƙare mana ba.
Hajiya, ni kam wallahi na tsorata da wannan al'amarin, domin tabbas ina da yaƙini akan gaskiya za ta bayyana nan ba da daɗewa ba. Don wannan hoton fa gaskiya fa ba haɗa shi aka yi ba fa, sai dai mu ƙi gaskiya mu faɗi hakan. Idan gaskiya ta bayyana an gabatar da matar da suka ce ɗin, shin kina da tabbacin za a samu ita Zara'un a raye ne? Ai in har ba a samu dangin Zara'u ba, ba a santa ba, dole sarki ya watsi da wannan al'amarin. Goron numfashi Hajiya Rahina ta sauke ta ce, ni kam Hajiya ina da tabbacin sarki ya watsar da maganan ne ya yi bakan, saboda jin muna da yawa waɗanda muka ba da rinjaye akan magana cewa ba mu amince da zancen Fatima diyar Zara'u ce 'yar Sarki Abdallah ba. Ta faɗi hakan cikin sallar karaya. Na ji sai me? Wai har yanzu Rahina baki san abin da duniya take ciki bane ko me? Wallahi wallahi makirci suka haɗa. Babu wata mata da ta ba su hoto da rubutu a jiki. Makirci ne kawai irin na Kabiru da na matarsa. Tun da kika ga shegiyar yarinyar nan ta janye da wuri da kukan munafunci tana wai ta yafe mana, ni wallahi na san akwai lauje cikin naɗi. Fatima har za ta yi hanyar ɗakin Mama Ƙarama ta jiyo su, ta nufi sashen Hajiya Babba. Ba tare da wata bargaba ko tsoro ba ta ɗaura fuskar ta tamkar ba ta taɓa dariya ba, ta tura ƙofar ɗakin. Bakin ta ɗauke da sallama ta shiga. Dija ma wadda ke zaune ta rabga uban tagumi, ganin Fatima ya sa ta saurin gyara zamanta tana binta da kallo cike da faɗuwar gaba. Tsaye ta yi tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya ba tare da ta ce uffan ba. Hajiya Babba wadda ke faman kaɗa ƙafa tana girgiza kai haɗe da yamutsa fuska ta dubi Fatima sama da ƙasa irin kallon sheƙeƙe ɗin nan, sannan ta ce, "Rasa kunya ɓeran tanka. Kin zo ne ki yi mana rashin kunya saboda rashin sa'ar da baki taka ba? Ke kike ganin hakan a matsayin rashin samun sa'a ta Hajiya Safiya?" Yadda ta kira sunanta a gadarance sa dukkansu suka dube ta cike da tsananin mamaki. Sa'a tana gare ni Hajiya Safiya. Ba komai bane kake samun sa a take ba tare da ka samu tarin ƙalubale ba ko ka sha wahala ba. Don haka ki fara shirya cin kashinki da hannunki, don wallahi sai na shayar da ke mugun mamaki. Ba ki da wani ƙarfi da za ki iya shayar da ni mamaki Fatima, saboda ni ɗin ba sa'ar wasan ki bace ba, ba kuma tsarar ki bace ba ne. Ita uwar taki ma bata iya da ni ba, balle ke da rana ɗaya zan ƙulla miki abin da zai ɓatar da tarihinki. Tsoro ne yasa kika dakatar da mai martaba wajen ɗaukar hukuncin da ya niyya a kanmu, saboda ke kanki kina gudun makircin da kuka ƙulla kar asirin ku ya zo ya tonu a gane cewa haɗa hoto kuka yi. Dariya sosai maganar Hajiya Safiya ta ba wa Fatima, ta shiga ƙyalƙyala mata dariya cike da shakiyanci tana nuna ta da yatsa. Yanzu gashi kin ce uwata ta gagara zaman gidan nan saboda azabarki, yanzu kuma gashi kin ce makirci muka haɗa. To kin san cewa kenan uwar tawa da na gabatar ɗin ita ta haife ni kenan, amma kike faɗan makirci ne ko? Zufa ce ta fara karyewa Hajiya Rahina, sai faman zara idanu take cike da rashin gaskiya ta ce, ke Fatima me kika zo yi nan ne wai? Zuwa kika ki mana rashin kunya ko ki ci mutuncin mu? Wannan zubar da kike yi da zara idanu ya nuna alamar kina cikin tsananin tashin hankali, domin tun a fada kike yin su, na lura da ke. Shi yasa ma ba ni da lokacin tsayawa sa'in sa da ke Rahina. Fatima na gama faɗin haka ta juya ga Hajiya Babba wadda ko motsin kirki ta kasa yi, ko motsi Fatima ta yi sai ta ji gabanta na faɗuwa, amma saboda jarumta irin tata ta kasa gasgata cewa tsoron yarinyar take ji. Hajiya Safiya, na dawo gare ki. Ba tsoro bane yasa na janye akan hukuncin da mai martaba ya niyyar yi muku ba. Arzikin surukata kuka ci, dan ba zan iya bari a tozarta ta a idanun duniya ba. Yin hakan da na yi, na siya mata mutunci ne da kima, amma idan ku ne ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin amana da a watsa ku a kurkutu ba, a ta gana muku azaba har sai kun mutu ba. Sannan ina mai yi muku albishir da ni da kaina zan hukunta ku, zan wulaƙanta ku kamar yadda kuka wulaƙanta min mahaifiyata. Sai kun yi da na sanin aikata hakan, na rantse da Allah mai girma. Tana ƙarashe maganar ta bata jira cewa su bata fice, zuciyarta na yi mata tsananin zafi da ƙuna. Karo suka yi da Yarima lokacin da ta fito daga sashen Hajiya Babba, don duk abin da ya faru yana sauraron su kuma ya ji daɗi da take maida musu da martani daidai da maganganunsu. Riƙo hannunta ya ganin za ta wuce ba tare da ta ce komai ba, ya ce, ina za ki je? Shak ta tsaya ba tare da ta ce da shi komai ba. Yamma ta yi, ku zo mu wuce gida. Zan yi sallama da Ummu da kuma Hajiya. Ok, ki tura Zaituna ta kira min Dija ma mu wuce gaba ɗaya. Ta gyaɗa masa kai ba tare da ta ce da shi ƙala ba. Kuka sosai Dija ma ke yi saboda tsananin takaicin abin da ya faru, duk jikinta ya yi sanyi ga tsoron Fatima da ya ɗarsa a cikin zuciyarta. Ba na so ki karaya Dija ma, ki sa wa zuciyarki jarumta, za ki ci ribar rayuwa. Kar ki kuskura yarinya ƙarama ta ci galaba a kanki. Ta jinjina kai haɗe da share hawayenta. Zaituna ce ta yi sallama ta tsisa mata da saƙon Yarima sannan ta fice.
Ita ma ba da jimawa ba ta kimtsa ta gyara fuskanta ta fito suka tafi. Da dawowarsu gida, Fatima ta faɗa sashinta ta rufe ƙofa. Kowa ɓangaren sa ya nufa. Wanka ta yi ta fito ta buɗe wardrobe ɗinta ta shiga duba-duban kayan da take so ta sanya a jikinta. Shiru ta yi tsaye tana ɗaure da towel a jikinta lokacin wasu kaya suka faɗo mata wanda Ummu ta aiko mata da su bayan an kawo ta da kwana 2. Da sauri ta buɗe side drawer ɗinta na gefen gado ta ciro ƙatuwar jakar ledar da tun da aka kawo ta bata duba ta ba, ta shiga zazzage kayan da ke ciki. Abin da ta gani ya bata mamaki da dariya saboda ƙananan kaya ne Ummu ta siya mata masu ɗan iskan kyau da tsada. Ta shiga buɗe su ɗaya bayan ɗaya har ta kai hannunta kan wata ‘yar doguwar riga da ba za ta wuce mata iya cinyoyinta ba, ta ajiye ta a gefe. Ta mai da sauran kayan ta ajiye a gefen gadonta. Da ƙyar ta saka rigar saboda rigar roba ce sosai, riga ce mai shegen kyau da rubutu a jikinta, ta sama an rubuta "I love you" a gaban rigar, waɗanda aka yi su da kalar baƙi. Juyi sosai ta yi tana kallon kanta da kanta lokaci ɗaya, ta sa hannunta ta rufe fuskarta tana dariya don ita kanta ta yaba da kyawun da ta yi. Kayan kuma ba ƙaramar kunya suke bata ba, to ina ga wanda ta yi domin sa. Ta daɗe a gaban madubin tana shafe-shafen turarukanta kala-kala a jikinta, ciki har da waɗanda Ummu ta aiko mata da shi, ta baza gashin kanta yi bayanta, ta yi masifar kyau tamkar wata baturiya. Wayarta ta ɗauka da earpiece ɗinta ta makala a kunnenta, wayar na riƙe a hannunta ta fito ta rufo ƙofar sashinta. Da ƙyar take ɗaga ƙafarta ta sauka cike da yanga ta ƙarasa falon lokacin Dija ma na zaune gefen Yarima ta ɗora kanta a kafaɗan shi. Ƙamshin turarenta ne ya gauraye wajen, shi ya ja hankalinsu zuwa gare ta, gabaki ɗayansu suka mai da kallon su gare ta. Wani kallo take jifan Yarima da shi sannan ta sauke masa ƙayataccen murmushi, ta jefa masa kiss ta iska, ta kashe masa ido guda. Ta juya cike da kwarkwasa ta zauna a kujerar da ke kusa da su ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Da ƙyar ya iya jan numfashinsa da ke ƙoƙarin ƙwace mishi saboda wannan saƙo da Fatima ta aika masa ya nemi ya tarwatsa duk wata nutsuwarsa. Wayarta ta riƙe tana tattaɓawa sannan ta ɗago kai a karo na biyu. Ranka ya daɗe, ni fa bana son kallo, ga matarka a jikinka amma idonka yana kaina. Ta yi magana a shagwaɓe tana turo baki. Sosai abubuwan da Fatima ke yi yake ba wa Yarima mamaki saboda ga baki ɗaya ta sauya lokaci guda ɗaya daga yadda ya santa a baya. Wayan cewa yi ya ɗan kalli Dija ma ya ga ita ma shi take kallo tana jiran amsar da zai bayar. Murmushi yayi sannan ya ce, "Bintu, ke da wani idon kika san ina kallon ki? Abin ne da mamaki bayan ga matarka a jikinka kana bi na da kallo. Ni gaskiya ka daina kallo na haka. Ita ka kalle ta mana." Shan muryayi ganin Fatima na yin maganar cike da gayya ga yadda Dija ma ta cika ta yi tam kaman za ta fashe. Harara ta yi haɗe da yi mata kallon za mu haɗu ɗin nan. Magala kafaɗa ta yi. Ni dai a'a walla ba na so, duk ka gama luguguyta ni bayan ka san wannan abun ba zai yiwu ba tunda ba girki na ba ne. Shi yasa ma yau ba zan maka rakiya ba, ba na buƙatar kuma rakiyanka, kawai daga nan ka bi matarka ku wuce ɗaki. Kasa ɓoye kishin da Dija ma ta yi, ta yi saurin cire kanta daga kafaɗarsa tana kallonsa ɗaya bayan ɗaya, zuciyarta na ta farfasa duk a lokaci guda. Wato dama munafuntar ta suke yi a kwananta suke zuwa su makale da juna suna soyayya. Idanunta ne suka kawo ruwa ta kalle shi ido cikin ido yana hango ƴar ƙwallon da ke shirin zubo mata. Ta tashi ta yi tafiyarta a matuƙar fusaci. Tawa baki Fatima ta yi tana ‘yar dariya cike da mugunta da gayya. Tasowa ya yi kanta a guje ta miƙe suka shiga zagaye falon tana ƙyalƙyala masa dariya. Tun baya dariya shi ma ya shiga yin dariyar, ta bullo ta bayan kujera tana shirin hawa sama ya carab ya cafke ta ta faɗa jikinsa tana dariya sosai. "Haba Bintu, me yasa kika yi irin haka? Hmm? So kike yi ki sa wa ɗiyan mutane hawan jini ne koko? Babu kyau fa. Kin ga yanzu kin haɗa muni da ita ko?" Turo baki ta yi kaɗan ta harare shi. "To tunda ba ka son ɓacin ranta sai ka je ka lallashe ta. Ai ni ma ramawa na yi." Ta ɗan harare shi tana ture hannunsa daga jikinta. Ya ƙara rungume ta a jikinsa yana shinshinar wuyanta zuwa ƙirjinta yana shashafa ta. Sannan ya ɗago kansa yana dubanta. "Ya kike so in yi ne, mm? Wai kin san me nake ji ko Fatima?" Kashe masa ido ɗaya ta yi ta ce, "Me kake ji?" "Ina muradin zuma ki Fatima." Rufe idanuwanta ta yi cike da kunya tana murmushi. Shi ma murmushin yake yi ya ɗaga ta cak yana juyi da ita a falon. Tana ta faman dariya sannan ya sauke ta a kujera yana mai da numfashi.
Jingina ta da jikin ƙofar ɗakin ta rufe idanuwanta, hawaye na ambaliya a idanunta. Dafa ƙirjinta Dija ma ta yi saboda yadda take jin zuciyarta na yi mata duka tamkar ana tsira mata allura a ƙirjinta. Kuka sosai take yi mai matuƙar ban tausayi. Da ta rufe idanunta, Yarima take gani lokacin da yake wurgawa Fatima kallon soyayya. Wani irin abu ne yake shirin samunta a rayuwarta? Ya za ta yi da sansa da ya addaba mata bayan kuma ta san zuciyarsa tana ga wata? Kuka sosai take yi mai ban tausayi, ta ji kamar ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Da sauri ta share hawayenta, ta sa hannu ta murɗa kiɗin ta buɗe ƙofar. Ganinsa ya sa ta saurin bashi hanya ya wuce ta gefenta ta rufe ƙofar. Kallonta kawai yake yi yadda duk ta sauya, yana ganin idanuwanta alamar ta yi kuka, nan da na ya ji tausayinta ya daren masa. Dija, na'am, ta amsa haɗe da kallonsa. Lokaci ɗaya ta kau da kanta gefe, gabanta na tsananin faɗuwa. Me ke damun ki ne? Me ka gani? Babu komai, kawai na shigo na ɗan kwanta ne. Sai kawai ta kau da kanta gefe ta haye kan gado ta juya masa baya. A sanye ya haye kan gadon ya janyo ta jikinsa ya rungume ta yana shafa bayanta. Da ruwan sama aka wayi gari, don haka ba su tashi da wuri ba har ƙarfe 1 saura na rana sannan suka haɗu a wajen breakfast. Ki gaggauta Bintu, ban so mu yamma don ina so mu je gidan matan nan don mu ga yadda za a yi. Sauri sauri suke breakfast ɗin suka shirya suka fice daga gida. Ba su ɓata lokaci ba wajen isa gidan inda Yarima yake directing ɗin direba ɗin. Bayan sun gabatar mata da buƙatansu ne ta jinjina kanta tana ɗan murmushi. Ai na gane ku yaro, kar ka damu, me ke tafa da ku? Yarima ne ya yi magana. Dama mai martaba ne yake da buƙatar ƙarin bayani akan wannan hoton da baiwar Allah nan da kika ce a gidan nan ta haihu, shine muka zo akan maganar. Gashi kuma kin ce wanda ya kawo ta ya daɗe da rasuwa.
To, ni dai ba ni da wani cikakken ƙarin bayani, sai dai a bisa alamu da bayananku ya nuna cewa ba a gamsu da maganar da kuka je da ita ba. To waƙa a bakin mai ita haƙiƙa ta fi daɗi, in ji masu iya magana. Duk da cewa akwai alƙawari mai tsananin girma tsakanina da Malam Sani Suleiman, shi wanda ya san komai dangane da yarinyar nake nufi.
Ƙuri suka yi wa tsohuwar suna kallonta haɗe da saurarenta, dukkansu zuciyoyinsu cike da tarin tsoron abin da take faɗa. Sannan ta nisa ta ci gaba da cewa.
A gaskiya yara, Malam Sani ba mutuwa ya ba. Tashi ya daga nan ya bar garin nan gabaki ɗaya. Kafin ya bar garin nan ya bar min sallahu akan ya san ko mu daɗe ko mu jima za a zo neman sa. Tunda da hannunsa ya ɗauki yarinyar ya kai ta gidan marayu. Shi yasa saboda baya so wani abu ya faru, yasa ya ce duk wanda ya zo in ce ya mutu. Amma haƙiƙanin gaskiya bai mutu ba, yana ɗan da ransa, yana can wani ƙauye da ke nan gabanmu.
Tsohuwar ta nisa cikin wani irin yanayi na tsufa. Wake da irma harawa yake yi wajen faɗin, amma kin tabbatar da abin da kike faɗa, kin tabbatar da cewa shi ya riƙe mahaifiyar yarinya har ta haife ta?
Ƙwarai da gaske kuwa yaro. Ai in ka ji mun yi magana mu manya to haka maganar take.
Yanzu ya za a yi mu same shi, sannan a ina za mu samu tarin hujjojin da za su gamsar da cewa shi ɗin ya riƙe ta?
Za ku iya samu yaro, sannan ni zan taimaka muku kuma same shi har inda yake.
Jikin Fatima a sanyaye ta ce, mun gode mama. Miƙewa tsohuwan nan ta yi ta shiga ɗaki ta ɗauko hijabinta ta fito ta saka, sannan ta ɗauki takalminta silifas na roba ta sa a ƙafarta ta ce, Shi ne abin da ta ce musu, dukkansu suka miƙe tare suna take mata baya.
Ku mu je ko?
Mai martaba ne zaune a falonsa, gabansa jakadiyarsa ce, gefensa kuma wani ɗan matashin yaro ne sanye da jajayen kaya irin na dogarawan gidan sarauta a gurfana a gabansa. Kafin sarki ya ɗago ya kurɓi ruwan da ke ajiye a gefensa, sannan ya yi ɗan gyaran murya ya ce, Magatakarda, ka ce ka je gidan tsohon limamin garin nan ka yi bincike akan abin da na saka ka? Eh ranka ya daɗe, na yi bincike. Abin da na samo shine sun bar garin nan tun shekarun baya da suka gabata, sai dai ina da labari akan duk wata suna zuwa kuma suna sauka a wannan gidan dai nasu. Yanzu rabansu da garin nan kwana nawa kenan a bincikenka? Kwana 14 kenan. Kaga a lissafi saura kwana 14 nan gaba su sake zuwa. Jim kaɗan mai martaba ya yi, sati 2 kamar yau ne idan Allah ya kai mu. Yanzu me ke tafa da ku? Me kuke so a wajena da kuka kwaso jiki kuka zo min nan? Taimako muke so ka yi mana kamar yadda Allah ya taimake ka. Ɗan dattijon ya sauya fuskarsa. Ni fa ba na son ku kai ni inda za a halaka ni a banza, gara ku faɗa min gaskiya al'amari.
Dan ni ina jin tsoron kar a ce wannan baiwar Allah laifi ta yau daga garinsu ta zo wajena, ni kuma na amshe ta, ya zame mun matsala. Babu wata matsala da zaka shiga sai alkhairi baba. Ka taimaka mana, ka zo mu je a warware wannan matsalar don girman Allah. Shirya yana ɗan tunani, Fatima kuwa duk hankalinta ya gama tashi. In ce dai idan na kawo bayanai shikenan za a ƙyale ni in dawo ko? Tsohon ya faɗi hakan cikin taka tsantsa. Insha Allahu, cewar Yarima cike da ƙosawa yana duban yadda garin ya haɗe da hadari. Mu je to, Allah ya ba mu sa'a. Amin, suka amsa baki ɗayansu a tare suka yunƙura har da wannan tsohuwar suka nufi motar Yarima. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade